Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shafi ta My eGrassroot. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen yaren Larabci, inda muke koyar da abubuwa tun daga huruful hija'iyya, ma'ana baƙaƙe na Larabci. A darussanmu na baya mun koyar da haruffa na yaren Larabci, ma'ana yadda ake furta su, yadda mutum zai iya bambance su da sauransu. Sannan a wannan darasi, ma'ana a darsu thani kuma lesson 2 kenan, mun ci gaba da nuna yadda wasu haruffa suke zuwa farkonsu, tsakiya da kuma ƙarshe. Har kullum muna tunatar da ‘yan uwa, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, to ya yi ƙoƙari ya waiwayi sauran darussa ɗin. Abin da bai gane ba sai ya yi tambaya a comment section. Sannan akwai like, mutum ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke, mutane suna jin daɗinsa kuma yana amfanar da su. Sannan mutum ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa, wannan yana taimaka ma mutum a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, saboda mutum ya samu ya bi karatun kamar yadda ya dace. Za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya, inda muka kawo wasu ɗaiɗaikun kalmomi, ɗaiɗaikun haruffa, sannan sai mu gina kalma da su ta yadda za mu fahimci kowane harafi ga yadda yake zuwa a farkonsa, tsakiya ko kuma ƙarshe. Bismillah. To ga kalmomi kamar yadda kuke gani. A kalma ta farko, fa'un a farko, kafun a tsakiya, ga ra'un a ƙarshe. Yadda za mu haɗe su shine sai mu ce ga fa'un namu a farko, sannan ga kafun namu ga yadda yake zuwa a tsakiya, sannan ga ra'un namu a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, lamun a farko, ainun a tsakiya, ba'un a ƙarshe. Sai mu ce ga lamun a farko, ga ainun ga yadda yake zuwa a tsakiya kenan, wannan ainun, sannan kuma ga ba'un a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, nunun a farko, jimun a tsakiya, ha'un a ƙarshe. Sai mu ce ga nunun namu yadda yake zuwa a farko, sannan ga jimun namu yadda yake zuwa a tsakiya, sannan ga ha'un namu yadda yake zuwa a ƙarshe. Kalma ta gaba, ba'un a farko, ƙafun a tsakiya, ya'un a ƙarshe. Sai mu ce ga ba'un ɗinmu a farko, ga ƙafun a tsakiya, sannan ga ya'un a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, ƙafun a farko, fa'un a tsakiya, zayun a ƙarshe. Sai mu ce ga ƙafun ɗinmu a farko, ga fa'un ɗinmu a tsakiya, sai mu ce ga zayun ɗinmu a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, ɗa'un a farko, lamun a tsakiya, ainun a ƙarshe. Sai mu ce ga ɗa'un a farko, lamun a tsakiya, sannan ainun a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, wannan za'un ne, za'un a farko, lamun a tsakiya, mimun a ƙarshe. Sai mu ce ga za'un ɗinmu a farko, ga lamun ɗinmu a tsakiya, sai mimun ɗinmu ma'ana a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, ha'un a farko, mimun a tsakiya, dalun a ƙarshe. Sai mu ce ga ha'un ɗinmu a farko, ga mimun ɗinmu a tsakiya, sannan ga dalun ɗinmu a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, dalun a farko, dalun a farko, ha'un a tsakiya, lamun a ƙarshe. Sai mu ce ga dalun ɗinmu a farko, sannan ga ha'un ɗinmu a tsakiya. Ba za mu haɗa tsakaninsu ba saboda dalun yana daga cikin haruffa wanda ba a haɗa su ta gaba kenan. Shi yasa ba za mu haɗe shi da wannan ha'un ɗin ba. Sai mu bar shi haka. Sannan sai Ga lamun a ƙarshe, sai mu yi haka. Sai kalma ta gaba, ya'un a farko, ba'un a tsakiya, sinun a ƙarshe. Sai mu ce ga ya'un ɗinmu yadda yake zuwa a farko, sannan ga ba'un yadda yake zuwa a tsakiya, sai ga sinun yadda yake zuwa a ƙarshe. To waɗannan su ne kalmomi da za mu yi a yau kenan in sha Allah. Sannan kada a manta, idan mutum bai yi subscribing ba, ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa, saboda wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi ta. Sannan idan mutum bai bibiyi sauran darussan ba, akwai videos a cikin wannan shafi My eGrassroot, duka zai same su sai ya kalla. Abin da bai gane ba sai ya yi tambaya a comment section. Kada a manta a yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, mu fahimci mutane suna jin daɗinsa kuma yana taimaka musu. To bissalam.